أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على أجل المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الكرام المنتخبين. Masu kallon mu da sauraron mu, a yau muna ɗauke muku da fassarar mafarkin alola, amma kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi like bidiyon mu, sannan ku share. A wanda ya mafarki ya ga yana alola akan alola, a mafarkin sai ya ga yana da alola kuma ya ga yana ƙara wani alola, to wannan mafarki na nuni da haske ne gare shi a saman haske, zai samu haske a saman haske. A sannan sau da yawa alola na nufin ainihin isar manufa. Isar manufa. Idan mutum ya yi mafarki ya ga ya alola kuma ya yi alolan yadda ya kamata cikakkiya, to wannan na nufin duk wani buri nasa insha Allahu zai cimmar, zai samu isar manufarsa da yarda Allah. Idan kuma mutum ya yi mafarki sai ya ga ya alola da wani abu mai tsarki wanda amma bai halasta ya alola da shi ba, kamar irin nono ko zuma haka da sauransu, to wannan mafarki yana nuni da addinin mutum. Cikan addininsa, addininsa na da kyau kenan, to sai irin wannan mafarki. Domin shi alola abu ne mai kyau ta kowane fuska a addini, kuma amana ne, samun amincewa ne ga Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka wanda ya mafarki ya yi alola cikakkiya domin sallah, ya yi ne don yana so ya yi sallah, to hakan na nuni da mutum na cikin aminci da tsarewar Allah daga ainihin abin da yake tsoro na cutarwa daga maƙiyinsa. To abin da yake tsoro yana cikin aminci, ba zai cutar da shi ba daga harkar masu ƙiyayya da shi in Allah ya yarda. Sannan idan mutum ya yi mafarki ya ga ya yi alola, bayan ya yi alolan gashi nan ya shiga ya fara sallah, to wannan mafarki yana nufin mai mafarkin zai fita daga cikin wani ɓacin rai da kuma ainihin wani damuwa, zai fita, zai samu aminci kuma zai gode wa Ubangiji in Allah ya yarda. Sannan wanda ya mafarki sai ya gan shi ya yi sallah, gashi ya yi sallah amma sallan da ya yi babu alola, to wannan mai mafarki idan shi ba fatauce ne yana fatauci, to gaskiya bai da jari. Idan kuma mai sana'a ne, to baya samun yin aiki yadda ya kamata. Idan kuma shi wani sarki ne ko wani shugaba ne shi, to bai da fadawa ko bai da sojoji. Idan kaman a gwamnati ne kenan haka, a ce shugaban ƙasa sai irin wannan mafarkin, to yana da ƙarancin sojoji a ƙarƙashin shi. Haka ko da wani sarki ne ma ya yi wannan mafarkin, to bai da fadawa, yana da ƙarancin fadawa a tattare da shi. Hakanan idan mutum ya yi mafarki kuma ya yi sallah, kuma da ya yi sallan babu alola, sannan kuma bayan sallan da ya yi babu alola, a inda ya yi sallan ba wuri ba ne da ya halasta a yi sallah, kamar irin juji kenan ko bola a misali, to wannan mai mafarki mafarkinsa na nuna cewa ya ɗimauce cikin al'amarin da yake nema, kuma bai da wani ikon samun wannan abun. Sai ya mafarki ya gan shi a wannan hali. Sannan wanda ya mafarki sai ya gan shi yana alola a cikin gidan da yake, gidan da kake ko gidanka ne ko irin wani gida ne na haya da sauransu, sai ka ga kai mafarki ka kana alola a cikin gidan, to gaskiya wannan na nuni da cewa mutumin nan mai mafarkin ba zai ci gaba da ainihin rayuwa a gidan ba, ba zai ci gaba da zama ba, zai tashi. Sannan haka nan wanda ya mafarki sai ya ga yana so ya alola, amma yana ta neman ruwan alolan, yana ta neman abin da zai yi alolan ma ko buta haka bai samu ba, yana ta nema, yana ta nema ya rasa. To wannan mafarki yana nuni da cewa shi mai mafarkin zai samu ƙunci, zai samu ƙunci, sannan kuma za a wuyanta masa al'amarinsa har sai ya yi alola, sannan zai samu sauƙi. Bayan ya yi alola, a al'amarinsa za su cika, sannan kuma a sauwaƙe masa da al'amarin in Allah ya yarda.
A nan muka zo ƙarke daga fassarar mafarkin alola, ba don kuma babu wani ba, amma dai muna sauraron tambayoyinku a sashin comment ɗinmu domin ba ku amsoshi da ƙarin bayani, mai ba ku shi a rubuce. Idan kuma ya kama wanda za mu bidiyo ne, mu yi muku bidiyon shi. Amma kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku share bidiyon mu domin yan uwa su amfana, sannan ku yi liking. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. أعوذ بالله من.